Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. NLC ta rufe hanyar shiga kamfanin 'yan China saboda rashin kulawa da mutuwar ma'aikaci ɗan Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Ƙungiyar ƙwadago NLC ta rufe wani kamfani na 'yan China saboda rashin kulawa da mutunta ma'aikata. NLC ta ce kamfanin ba sa ba wa ma'aikata kulawa wajen abinci, ruwa da kuma magani. Rashin kulawar ce ma ta janyo mutuwar ɗaya daga cikin direbobinsu ɗan Najeriya, Mr. Augustine. Ƙungiyar ƙwadagon ta NLC ta rufe kamfanin na 'yan China saboda wulaƙanta ma'aikata 'yan Najeriya. Kamfanin mai suna Shaanxi Construction Engineering Group Corporation ana zargin sa da cin zarafin 'yan Najeriya. Ƙungiyar ta isa harabar kamfanin da ke kusa da sabuwar hedkwatar ECOWAS Lugbe da ƙarfe 7:30 na safe. NLC ta samu tasgaro na shiga harabar kamfanin. NLC ta ce daga farko ta samu tasgaro wajen shiga kamfanin saboda an kulle mashigar, amma daga baya an buɗe. Hukumomin kamfanin ba su ce komai ba kuma ba su mai da martani game da ƙorafe-ƙorafen ƙungiyar ba. Gwamnatin ƙasar China ta ce ta ɗauki nauyin gina sabuwar sakatariyar ECOWAS don kyautata mazauna yankin da taimakon su. Sakataren ƙungiyar Emmanuel Ogbuaja ya koka kan yadda kamfanin yake wulaƙanta ma'aikata da kuma rashin kulawa gare su. Ya ce ma'aikatan suna aiki ne na wucin gadi ba tare da tsarin lafiya ko walwala ba. NLC ta bayyana yadda ma'aikacin ya mutu saboda rashin kulawar kamfanin. Ya bayyana yadda wani direban kamfanin ya mutu, Mr. Augustine, saboda rashin kulawar gaggawa na magani. Ba fansho, babu garatuti, ba abinci, babu magani, ba kuma bayanin ta inda taimako zai fito. Kullum muna roƙon gwamnati ta samar da yanayi mai kyau, amma a banza. Wannan shine ƙalubalen da muke fuskanta. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.